Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wani sabon shirin inda muke bayani akan irin matsalolin da mai ciwon siga da ya tinkari yin azumi kai tsaye ba tare da tuntuɓar likitansa ba yake iya samu. Mun yi bayani a shirye-shiryenmu na baya akan wane rukunai ne na masu ciwon siga da suke da haɗarin samun waɗannan matsaloli, sannan kuma su waɗanne matsaloli ne ma ake magana a kansu, idan sun faru waɗanne matakai ya kamata a ɗauka a kai, sannan kuma da bayanin yadda matsalolin in sun faru za a ɗauki mataki a kansu. Sannan muka ce a wannan shiri insha Allahu za mu ɗora a kai inda za mu yi bayanin tantancewa da muke magana a kai. Shin da me da me da me wannan tantancewar ta ƙunsa? To, da farko dai ana buƙatar aƙalla wata 1 zuwa wata 2 kafin azumi duk wani mara lafiya mai ɗauke da ciwon siga da yake da niyyar yin azumin watan Ramadana ya sanar da likitansa domin likitan ya tantance shi. Hasali ma ana buƙatar, banda zancen tantancewar, ya kasance mutum yana gwada azumi ko da na Litinin da Alhamis ne tun ma kafin wannan lokacin, ya ga yaya jikinsa zai karɓi wannan azumi ɗin, kuma ya ɗan fara sabawa da irin sauye-sauyen da ake buƙata a yayin da azumi na gama gari ya lokacinsa ya zo. So, to saboda haka akwai wannan, so wata 1 zuwa 2 kafin azumi. Sannan idan ta ɓangaren tantancewa in ya zo, likita zai duba ya ga, ya tattambaye shi banda ciwon siga waɗanne matsaloli kuma daban yake da su, waɗanda su ma sukan iya zama matsala yayin da mutum ya ce zai azumi. A baya mun yi bayani akan cewa misali in mutum yana da ulcer wanda yake yana samun, wato tana yawan tayar masa, tana yawan tashi akai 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 akai, to kaga wannan yana da muhimmanci. Haka kuma ko mutum misali mai asma wanda ita ma tana tashi akai akai, domin kamar yadda muka yi bayani a baya, wani lokacin shaye-shayen abubuwan sanyi da son shiga cikin sanyi da sauransu saboda azumi da ake yi, wannan irin masu asma da sauran matsaloli na hanyar iska sukan iya samun matsala a wannan lokacin. To saboda haka sannan kuma za a duba a jerin illoli da shi kansa ciwon siga ɗin yake wa sassa daban-daban na jiki. Shi wannan mai ciwon siga a wannan lokacin waɗanne ne daga cikinsu yake da su, sannan kuma a wane mataki ne. Domin mun yi bayani a baya da muke bayanin rukunin masu ciwon siga da suke da haɗarin samun matsaloli, a ciki akwai har waɗanda suke da kamar matsalar ƙoda ko ta zuciya ko ta ƙwaƙwalwa da sauransu. To saboda haka wannan ma za a dudduba lokacin ta hanyar bincike domin a gano matsayin mutum. Sannan shi kansa ciwon siga ɗin a wane mataki yake, shin an samu daidaito ko ba a samu daidaito ba? Idan ba a samu daidaito ba, to kaga za a yi ƙoƙari a cikin 'yan wannan watanni 2 ɗin a ga cewa an samu wannan daidaito kafin lokacin azumi ɗin ya yi. To, sannan za a iya kuma tambayar shi mai ciwon siga shin ya taɓa yin azumi a baya? Misali yana so ya yi bana, to bara ya taɓa yi? To in aka tambaye shi za a ji in ya taɓa yi ɗin, to ya samu matsaloli ko bai samu ba. In za ku iya tunawa a shirye-shiryenmu na baya mun yi bayani akan cewa mai ciwon siga da ya taɓa yin azumi kuma azumin da ya yi ɗin ya sha wahala sosai da ƙyar ya kai, to wannan bai kamata ya ce zai tunkari yin azumi kamar yanzu misali na bana da za a yi ba, tunda kaga ya taɓa gwadawa kuma ya samu matsala. To saboda haka yana da daga cikin abubuwan tantancewa ɗin a tambayi mutum domin a gano ya samu matsalolin ko bai samu ba wancan azumin da ya yi. To sannan akwai buƙatar kuma a tabbatar da cewa mutum mai ciwon siga da yake so ya azumi, shin yana iya kula da sigan nasa ta fuskar misali yin gwaji, in kuma ya gwajin yana iya fahimta me gwajin yake nufi, kuma yana iya ɗaukan matakin da ya kamata. Wannan yana da muhimmanci domin kamar yadda muka yi bayani a baya, yawan yin gwaji ɗin shi ma yana da matuƙar muhimmanci a yayin da mai ciwon siga yake yin azumi domin ya gano matsala nan da nan domin ya ɗauki mataki a kanta. To a nan za mu tsaya, a shiri na gaba za kuma mu ɗora a kan Idan an tantance mai ciwon siga, to kuma waɗanne matakai ya kamata a ɗauka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.